Ai yaya Allah zai amintar da wannan hajja? Ta yaya za ka samu aminci da zalunci? Ai bayan za a ce maka ɗabi'a ka sa bindiga kashe wani, abinda aka ce shi ɗan adam ginin Allah ne, kuma Allah ya la'anci wanda ya rusa masa gini. Mu duba a ran tashin alƙiyama waɗanda aka kashe su ko ta turbuɗewa, Allah idan ya tayar da su sai ya ce bi ayyi zambin qutilat, me kuka yi aka kashe ku? Sai su ce wallahi ba mu yi komai ba. Yanzu irin waɗannan da ake kamawa a kashe su, idan Allah ya tambaye su me kai ma wani yasa bindiga ya halbe ka, ce wallahi ban yi mai komai ba. Me kai masa ya kama ka? Ban yi mai komai ba. Akwai wani haƙƙin sa ne da ka riƙe? Babu. To akan me ya riƙe ka? Akan zalunci. Bi ayi zambin qutilat, laifin me yayi maka da ka kashe shi? Babu. Wannan daga cikin babban musiba. Annabi ya ce lokaci zai zo wanda shi ya kashe din an tambaye sa me wane ya ma ka kashe shi, sai ce shi ma bai yi komai ba. Kai mi kai aka kashe kai? Shi ma bai yi komai ba. To muna ƙara kira gare ku ƴan uwanmu Fulani, ku ji tsoron Allah, ku duba yadda wasunku suke mutuwa walaƙanci. Ku karɓi kuɗi, ku tara kuɗi, a hana ku jin daɗin kuɗin, sannan da ƙarshe a kashe ku. Ga kuma zalunci da azaba na tana jiran ku ran tashin alkiyama. Ku ji tsoron Allah, ku tuba, tunda har ga hukumomi nan sun ba ku ofa cewa ɗin duk wanda ya tuba ya aje makamansa za a karɓe shi. Me yasa ba za ku tuba ba ku koma ga Allah? Me yasa ba za ku kwaɗaitar da ƴan uwanku ba cewa abubuwan nan a ba su ku zauna lafiya? Da yawa musibar ku tana sa waɗanda yake mutanen kirki daga cikin ku, musibar ku tana shafuwar su. Tunda idan an zo ɗaukan mataki da wanda ya ji da bai gani ba sai abin ya auka masa. Ku bar abin domin kowa ya zauna lafiya, kuma ku zauna lafiya.